Da harin nan da 'yan ta'adda suka kai a garin Fambita a ranar Juma'ar da ta gabata, al'ummar Nijar na ci gaba da zaman makoki har tsawon kwanaki 3 kamar yadda gwamnatin ƙasar nan ta tsara. Sannan kuma suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu da yin addu'a domin Allah Maɗaukakin Sarki ya gama rai da gafara ga waɗannan 'yan uwanmu waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar wannan hari. Ga dai irin yadda al'ummar babban birnin Yamai suka bayyana ra'ayoyin nasu.
Sunana Ustaz Muha Khalil Malam Ɗan Yaro, mamba ne na Association Islamique du Niger, IN. Abin da ya faru ƙasar mu Juma'a wadda ta wuce, duk mai hankali wanda yake da tsoron Allah ko san inda duniya ta samu gaba, ko ma ba musulmi bane, abin nan akwai ciwo. Mun ji ciwon sha, yanzu muna juyayin shi. Saboda menene? A cikin watan Ramadan musulmi sun tashi da gidajen, sun yi wanka, sun te sallah a Juma'a, a zo a tado su aka kashe su har fiye da mutum 40. Wannan bala'i, Ubangiji Allah ya kama da sauƙin shi, Allah shi maimaita mana shi. Kuma wanda suke wannan abu, Ubangiji Allah tona asirin su. Dan wannan abu ana raba shi da musulunci, ba su ba musulunci, su da musulunci wanda suke da irin wannan ra'ayi ko suke goyon bayan wannan abu a shi su murna, su da musulunci an yi hannun riga, abin da ya kai tsawon abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Ba musulmi bane, ba su ba musulunci. Saboda abin nan yana ci mana rai ƙwarai, yana ci mana rai, ya bata mana rai. Wannan abu bai kamata ba.
Shekaran jiya dai mun ga abin da ya faru a Fambita can Kwakwaro. Allah Ubangiji ya sa wa'anda suka kwanta, Allah ya musu rahama, kuma Allah ka ƙara gwada mana irin wanga abun don girman zatinka. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiyan Nijar na ciki da na waje. Allah Ubangiji ya kama ma sojojinmu. Allah ya sa fatan da President ɗinmu General Tchiani ya yi game da tsaron ƙasa, Allah ya kama mishi. Mu ma da kanmu mu sa hannu, tunda 'yan ƙasa mu da ke ciki, mun ce mu hita baya ga sojawa, muna ta nuna inda sojawa suke kwana, inda suke wuni, muna nuna ma 'yan ta'adda. Kenan ban ma kanmu adalci ba, ba ma kanmu adalci ba. Wanga aika aikan da suka yi, Allah Ubangiji ya sa mutanen da aka yi ma wanga mugun aiki zuciyoyinsu su kwanta, tunda duk musulmin da aka ma ɓanna lalle zai ji ciwo, amma da yake musulmi mutumin Allah ne, wallahi mun samu zukacen mu ruwan sanyi, amma za mu tsaya tsayin daka mu kama ma sojojinmu da addu'a, tunda addu'a ita ce maganin masifa. To Allah Ubangiji ya sa ƙasarmu ta zamna lahiya, abinda muka samu cikin ƙasar mu ci shi cikin lahiya. Wannan duka da muke gani magani aikin 'yan ta'adda ne. 'Yan ta'adda kuma muna da su ciki, muna da su waje. Allah ya in muna gare su, Allah ya shiga tsakaninmu gare su, Allah ya ba sojojinmu ƙwarin gwiwa da ƙarhin zuciya su taimake mu yadda suke taimaka muna yau da kullum.